'Yan uwa musulman duniya, assalamu alaikum. Muna ta magana, muna ta faɗa magana akan wannan takardar, akan zaman da aka ce za a yi da Malam Yahaya Ibrahim Masussuka. Muna ta magana, muna faɗin albarkacin bakinmu, to yanzu saƙo ne za mu isar. Saboda haka 'yan uwa da mabiya Alƙur'ani zalla da ma waɗanda ba mabiya Alƙur'ani zalla ba, sai ku kaɗa kunnenku, kuma sai ku yi sharing ɗin wannan saƙo domin ya kai har inda ake son ya kai, domin akwai mutane da dama suna so ma su san wai su waɗannan maya aka yi ne, kuma akwai masu kallon cewa wai kamar Malam Yahaya Ibrahim Masussuka shi ne ma shugabanmu. To ku dakata, ba a nan gizo suke saƙar ba, duk da mun sha faɗi, mun sha faɗi, Malam Yahaya Masussuka babba ne shi ma, amma ba shi ne shugaba ba. Muna da shugaba, muna da mataimakin shugaba. To yanzu ku saurari magana daga bakin mataimakin shugaba namu, Alaramma Malam Alasan Lamido. Ku saurari matsayin shi akan muƙabala. Ku saurari matsayin shi akan muƙabala, kuma dan Allah ku saurara, ku buɗe kunnuwanku, ku saurari magana daga bakin mataimakin shugaba. Kun san kowa ina aka ce mataimakin shugaba ne yayi magana, to tamkar shugaba ne fa. Saboda haka ku saurari mataimakin shugaba, kuma tsohon ɗan izala, me kuma muƙami a cikin izala a da. Yawwa, saboda haka ku karkaɗa kunnuwanku ku yi saurari matsayar mu akan muƙabala. Sannan ƴan uwa kar ku manta a yi mana sharing, muna buƙatar wannan saƙo ba wai iya jihar Katsina ba, a'a, ya kewaye Najeriya ga baki ɗaya, kai ba Najeriya ba, inda hali da Afirka, ya kewaye ko ina. A yi sharing ɗin wannan saƙo, saƙon mataimakin shugaba na Afirka ga baki ɗaya, matsayar mu akan muƙabala. Yawwa, wannan shine. Dan Allah a yi sharing ɗin wannan saƙo. Ga saƙon za mu sa muku.
Yau ba ma jahohi ba, a tara ma tarayyar Najeriya kakaf, har da ƙasashen kudu, a ce a zo a yi muƙabala kan Ƙur'ani, wallahi za mu je, za mu je. Kuma ba za mu yadda da irin zaluncin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ba. Kai da ake tuhuman abun da kake faɗa ba a yadda da shi ba, aka ce ka zo ka kare kanka, wai don tsaban zalunci sai aka ce to minti 10, minti 10 uwaka. Kana so in baka hujjan sallah a cikin Alƙur'ani, ka ce ka bani minti 10, ai ba zan yi muƙabalan ba. Dole ka yi tambaya, ai to kai shiru sai na gama amsa ta. Duk iya hujjoji na in kawo su, mu faɗa maka yadda muke yin sallah a cikin Ƙur'ani, yadda muke yin azumi a cikin Alƙur'ani, yadda muke yin zakka a cikin Alƙur'ani, yadda muke yin aure a cikin Alƙur'ani, yadda muke yin aikin haji a cikin Alƙur'ani, yadda muke azumi a cikin Ƙur'ani. To shine zaka bani minti 10 in banda zalunci da duniya? Eh, to duk waɗanda aka aiko takardun nan, Sheikh Yahaya Masussuka da Sheikh Usman Dan Gungu, to ko muƙabalan za mu yi, ba za mu yi da minti 10 ba. Mu da ake tuhuma ko? To a ba mu fili mu warware muku komi, ku ko mu tambaye ku ya kuke naku addini. Wannan shine adalci. Saboda haka ba za mu yadda ba amma da minti 10 mu ake tuhuma, to dole a bari mu kare kanmu, dole a bari mu. Yanzu ku dubi zaluncin da suka Abdul Jabbar. Ah, kuna so ku yanke mishi hukuncin kisa ko ku bashi minti 10? Akwai ma zaluncin da ya fi wannan ne a Najeriya nan? Fir'aunoni ne marmalan. Ai kar ka ji tsoron faɗa ma, saboda ko a maƙiyinka ne ana so ka masa adalci, ana so ka masa adalci. Kaga ya kamata aka zauna da Abdul Jabbar a ce to abubuwan nan da tun da gintsile kuka masa, kuka sassari inda kuke so, kuka je kuka yi shiri irin na midiya, kuka daddatse, kuka jona. To yanzu ka tunda an kira mai abun gaba ɗaya, sai a zo a bar shi, kowace magana ya san a inda kaset ɗin da take. A ce ku aje na ƙware, a ɗauko asalin maganar, kaji in zai kamu. Amma wai don zalunci da ya fara magana sai a buga wani ƙarfe geren da Allah ka ji. To wani bayani zai minti 10 fa, minti 10. To duk inda aka kira mu muƙabala ba za mu yi da minti 10 ba. A bar mu mu kare kanmu ko mu kawo dukkan dalilanmu, ko mu juya mu tambaye ku. In kun kawo shirme mu sa mu Qur'ani mu dake shi ya watse.
Ai ana maganan Qur'ani ka kawo, ai Allah ya ce qul ja'a al-haqqu ne wa zahaqa al-batilu. Qur'ani in yazo duk wani littafi gushewa zai bada wuri. Idan ka kawo wata magana da ta saba ta karo da Qur'ani ka yadda da ita, to kai ba musulmi bane kawai. Amma mu ba mu shakka a kira mu muqabala ko a ina akan wannan da'awa ta mu wallahi. Saboda haka duk inda aka neme mu muqabala za mu je, mu je mu baje koli, su ma su baje, mu ga wanda zai tashi da kura. Ai ba mu tsoron wannan abin da hayaki ne za ku zo da shi, kwai fa za ku zo da shi, mu ko za mu je da dutse. Kai ka san wannan karon ba zai yi ba wallahi, ba zai yi ba. Amma duk abin da kuke tuhumu na addini, to ku jira mu in an je muƙabalan za mu kawo muku dalilan mu. Kuma dalilan ba wai a'a sai kun yarda da shi, a'a mu yanda muke yi kenan. Kuma a cikin Qur'ani ba dole ka yarda ba, a'a mutanen duniya za su ba da hukunci. Kuma duk inda za a shiga sai mun je da midiyoyinmu namu na kanmu. Kwarai da gaske, ba maganan datse, abinda duk aka yi a nuna. Sannan a kira gidajen TV na live su ma su ɗauka a watsa wa duniya. Wannan shine gaskiya. Amma ba za mu yarda da zalunci ba. Da a ba mu minti 10 wai a ce gara bari, gara je kotu dai. In dai akan minti 10 za to za mu shigar ƙara kotu, a ɗauki lauyoyi mu ce to za a danne mana haƙƙinmu, ga abin da muke nema. Shi kenan magana ta ƙare. Amma kwazo kuna yawo da takardu na shirme na shirme a muƙabala, ai ba ma tsoron muƙabala wallahi, ba mu tsoron ta. Muna shirye duk inda aka kira mu wallahi muna shirye. Amma ba za mu yadda da zalunci ba, da a zalunce mu to sai mu je kotu. Kuma kotun ba wai za mu janye ba ne, a'a za mu ce wa kotu ga yanda muke so. Amma ba za mu yadda da wani zalunci ba. Wannan Qur'ani yanda yake tashin kiyaman nan, ku ji daɗin da za a ba wa'annan mutane, don me ba za mu kare shi ba? A wala za mu ba da ranmu mu kare shi. Allah ubangiji ya mana jagora. Ya ce mana
ذلك الذي يبشر الله عباده.